Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wanga video da na tura muku shine wanda ake ce ma Joe Kent. Joe Kent shine iya cikin top officer na nan ga America na intelligence, kuma shine director na center na counter terrorism, kamar abin daƙile ta'addanci a duniya. To yanzu wanga ya fito ne ya ce ya sabka, ya yi murabus, ya bar aikin shi saboda wannan yaƙi da aka kai ma Iran na wanda ba da gaskiya ba ne aka kai yaƙi. Ya ce Iran babu wani kamar a ce wata menace da take posé nan ga America. Kenan ƙarya ce, ce propaganda ce duk abin da aka sa, kuma Isra'ila ce ta ja America ta kai ta cikin wannan yaƙi. Ya ce shi consciemment ya ce ba zai raba da wannan, dan shi yasa ya sabka ya ajiye ma Trump aikin shi. To kun gani, à la différence de nos dirigeants a Afirka. Kun taɓa gani a Afirka wani an bashi matsayi na minister ko an bashi matsayi na wani director na bisa kan wani fanni ya sabka, ya ce ya sabka ya bar aikin saboda kamar akwai ƙalubale ko bai iya yin aikin nashi ko kuma ana mashi katsalandan a cikin aikin shi, ya sabka ya bari? Ban taɓa ba ganin shi a Afirka. To kun ga shi nasara iya da aƙida wanda in ya yarda da abin da yake believing, abin da ya yarda da shi, to zai yi ne. Kuma in ya ce a'a, ya ce a'a ne, ba wanda ya isa ya sa shi. To shi yasa su suka himu nasaru aƙida gare su, mu kuma ba mu da aƙida. Baƙin mutum bai da aƙida, aƙidar shi shine cikin shi, abin da zai ci. Kamar yanzu yanda duka waɗanda suke nema ƙasashen Afirka, waɗannan baƙaƙen les présidents là, kamar su Ouattara, su Tinubu, su Talon, ai abin da suke diba intérêt kin kansu suke diba, ba na al'umma su ba suke diba. Dan saboda intérêt su sun kwammace al'umma su gaba ɗaya su jefa ta cikin halaka. Yanzu kamar yadda Tinubu ya jefa duka Najeriya cikin halaka saboda intérêt personnel kin shi, kamar yadda Talon saboda intérêt personnel kin shi ya jefa Benin cikin halaka, kamar Alassane Ouattara ya jefa Cote d'Ivoire cikin wannan. To haka ne Afirka, ba za ka ga ba daga mataki na sama zuwa na ƙasa ka ga mutum an bashi wani matsayi ya ce ya yi murabus saboda ya ga aikin da aka bashi bai cancanta ba, ko ba zai iya ba ci gaba da aƙidar da gwamnatin take tafiya, saboda ba aƙidar su ba ɗaya da gwamnatin. Shi dai aƙidar shi mai kuɗi ne, in dai a bashi kuɗi aka bashi position, to shikenan. Ko da ko zai kawo shawara, shawara a ɗaukan shawara, zai ce to mu tafi tunda dai ana biya na, ana bani kuɗi, in ma wannan gwamnatin tana so ta halaka, in ma me zai faru kawai, c'est pas son problème parce que lui il est payé, il s'en fout. Babu idéologie. To shi yasa nasaru suka ci gaba suka bar baƙaƙe. Baƙaƙe ba su da aƙida. Baƙin mutum bai da aƙida, aƙidar shi tuwo, aƙidar shi kuɗi, aƙidar shi matsayi, c'est ça les noirs. Shine matsalar baƙin mutum. To yanzu kun ga wannan bisa kan aƙidar shi ne sabka. Ya kwammace ya rasa duk wani abu na privilege na gidan duniya da ya yi tahiya tare da Trump, saboda ya san Trump bai da gaskiya. Da aka tambaye shi, mahaukaci Trump, a cikin wannan video kin kun gani a wani briefing ne da yake yi, aka tambaye shi aka ce ya ga Joe Kent ya yi resign daga wannan, gashi da suna matsayin da ka bashi. Sai ce eh, mutumin kirki ne, amma dai gaskiya daga baya ya gano cewa da mutum ne wanda yake vraiment ba ya da iya da rauni a game da harka ta daƙile ta'addanci, ba ya da sani sosai, kenan gara ma da ya sabka. Tunda Trump kun san ba wanda ya kai shi torpi, kuma duk abin da ya shi gaskiya gare shi. A duniya ni a yanzu ban gaba makareci duka duniya ka tara ta kamar Trump. In magana 10 zai huddo, tara duka ƙarya ce, ko 10 duka ƙarya ce, kuma bai ce mishi komi tunda abin ya zama malati ne gare shi. To shine wannan shi aƙida gare shi. Yace Iran, ya ce babu wani menace da take posé a nan ga Amurka. Yace kuma ƙarya ce. Yace Isra'ila ce ta ja Amurka ta kai ta cikin wannan yaƙi. Yace dan haka shi consciemment ya ce ba zai yarda da wannan ba. Yace dan haka ya bar ma Donald Trump aikin da ya bashi, ya gode. Yace assalamu alaikum, ɗauki aikinka, kuɗin ban na so, gidan duniya ban na so, riƙe abinka, a sabka lahiya. Kenan wannan ko gobe a cikin tarihi za a dawo a cikin siyasar Amurka, in ya zo wani zaɓe za a zaɓe shi saboda mi? Saboda mutum ne mai aƙida. To mu Afirka babu ruwanmu da aƙida. Kamar yanzu irin siyasar mu ce ta gida, wanda kowa iya tare da ba a san ba ma meye idéologie. Yau wannan partin ya sabka, gobe za a zo a ce to a zo a yi taron a gama a gama, kuma a zo a yi aiki tare, wai alhalin kuma ba ku da aƙida iri guda. Me yasa na ce a Nijar na san 'yan siyasa jiya, amma tunda na san ba ni da aƙida irin tasu, wallahi duk irin wani abin da zan samu a ce wai waɗannan mutane in zo in tafiya da su, ba inda zan in tafiya da su. To dan me zan yi tafiya da su tunda na san ba mu da idéologie guda, ba mu da vision ta Nijar guda? Amma yanzu lokacin da aka yi kudeta, da na ga ga wanda muke da vision da su, shi ya sa ni cikin wannan combat kin, saboda na ga ga wanda suke da vision na su tsirar da Nijar, ga shugaban kasa wanda ga aƙidar da ya ɗauka irin aƙidar da gare ni ne. To haka ake son mutane masu aƙida, ba wai wanda ko yanzu mashawarta ne za a kawo Kawai kai abin da ka gani in ka ba da shawara fa za a iya samun cikas. To amma kana tsoro wai kai ka rasa aikinka, sai ka ƙi ba da shawara ta gari wanda za ta hudda shi shugaban, wanda za ta kare shi. Amma ka ce a to kawai haka ne, kawai inda ka gani an karkata jama'a take so, kawai kowa sai ya bi nan. Ba za a kawo shawara ba wanda za ta hudda ƙasa, wanda za ta taimaka ma ƙasa. To shi yasa nasaru suka sha bambam da mu baƙaƙe. Baƙi shi abin da zai samu, abin da zai ci, abin da zai sha, babu ruwan shi da al'ummar shi. In tana so ta mutu ta halaka, c'est pas son problème. To nasara ko iya so ya bar legacy a rayuwar shi, ya bar tarihi, a ce a lokacin da aka tashi aka je aka kai ma Iran yaƙi, su wane ne suke sahun gaba? Zai dawo zuwa gaba dan le futur, zai je ya nemi wani abu shi a ce lalle kai mutum ne mai aƙida, saboda lalle yaƙin nan c'était impopulaire, kuma kai a lokacin nan ka ɗauki une décision courageuse, ka yi step down, ka yi resign, ka bar aikinka saboda aƙidarka. Kenan irin waɗannan su ake ba aiki gobe, ba wanda kawai ga su ba su da aƙida ba. Kamar yanzu ba irin siyasa bace da ake ta gida da nasaru suka kawo. Yau sai ka gani wancan partin da wancan partin ba su da ideology, wancan ya ce shi socialist ne, wancan ya ce shi marxist ne, wancan ya ce shi democrat ne, wancan ya ce wane ne, shi republican ne, sai a zo kuma a gamu guri guda. To a nan Amurka ba a haka nan. Da yawa yawanci wanda suka ɗauki gashi da suna conservatism kinsu na tsatsauran ra'ayi, za su ta yi tsatsauran ra'ayinsu ne, za su ta yi da kabilancin su ne da sauransu, ba za su ta yi ba da wanda ya ce bai da kabilanci. Wanda suka ce su kuma za su ta yi da sassauci da kaza, su ma haka za su yi tahiya da waɗanda suke suna da aƙida guda. To haka ne. To amma Afirka babu wani zancen vision, kawai duka haka kawai ake tahiya kawai. Kowa kawai zauwa ne za a yi a ce to bari kawai zo kashe mu raba. Yanzu ba kamar yanzu abin da ake Najeriya ba ne. Yanzu duka waɗannan sanatoci na Najeriya suna ga ana ta kisa a Najeriya, da malamai ma na addini, abin haushi. Malaman addini yanzu duka azumin wannan ya ƙare, duk wannan hare-hare da ake kai a Maiduguri ina ne, ban taɓa ba ganin waɗansu manyan malamai da ƙungiyoyin nan sun tashi sun yi addu'a ga Najeriya bisa kan halin da take ciki, sun tashi sun zafafa murya a game da irin yadda ake kisa a Najeriya, a game da yadda gwamnatin wannan ya kamata a tunkare ta, Najeriya ga ta nan ana shirin a tarwatsa ta. Suka yi shiru, sai can zancen wani abu na tatsuniyar zaka, na falala, na neman lada, na kaza kaza. Yanzu ba neman wannan ake ba, ƙasar ce ake nema a kuɓutar da ita. To Najeriya kawai sai addu'a, babu malamai, babu 'yan siyasa, babu kowa, abin duniya ne sa gaban shi. Kowa abin duniya ne sa gaban shi. Ha, akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Kuma sai dai kaga a lokacin da wani abu ya taso, sai dai korafe korafe za mu ta yi. Ba mu yi tanadin abin da ya kamata mu ba al'umma mu kariya ba, sai bala'i ya afku kuma a lokacin da mutane su tashi su ta korafe korafe, suna ta koke koke. A lokacin da za a ja hankali a yi nasiha, to sai lokacin sai ruwan ya cin musu, wai a lokacin da za su ce a to kuma a koma ga Allah. A'a, to Allah ina ruwan shi? Allah zai ƙyale ku ne, saboda ana tanadi ne. Aka ce ana gashi da suna ba sai ranar wannan ba za a tafi gari, za a nemi wannan, za a fafe gora. Ba fafe gora ranar tahiya. Ranar tahiya ba za ka fafe gora ba. Kawai ranar tahiya ya kasance gorarka a fafa take, komi daidai yake da guzurinka ka ajiye shi. Lokacin da mutanen za su fuskance mu, mun shirya. Shi yasa a kullum muke jan hankali a game da irin matakan da ya kamata mu bi a cikin irin wannan ƙalubale da muke gani. Duka a cikinsu akwai mobilisation générale, akwai a faɗakar da 'yan ƙasa ga halin da ƙasa ke ciki. Don haka duk wani cece kuce bai taso gare mu ba, duk wani rabuwar kan al'umma bai taso gare ni ba, bai taso gare mu ba, duk abin da zai kawo mu rauni a cikin wannan tafiya bai taso gare mu ba. Wannan shine ƙasar mu tana halin yaƙi, mu san da wannan. Abakan adawan nan suna nan suna neman wata baraka ta samu, daga ta samu to shikenan, dukan mu za mu yi nadama. Waɗanda suke tsammani sun tsira, wai suna jire wai a zo a kawo musu mulki a ba su, na ce musu ba zai taɓa yiwuwa. Waɗanda suke yan goyon bayan wancan hamɓararren mulkin, wallahi summa tallahi babu yanda za a yi wai a huddo muku Bazoum a yau ku zo wai ku yi mulki a Nijar, ba zai taɓa yiwuwa. To miye nasaru suke so? Nijar ta tarwatse kamar Siri, kamar wannan Sudan, haka ne ake so fa. Ana so ne fa a maida muku Nijar haka. Wa'ancan amma sun makabce saboda abun duniya da suka saba samu. Wancan mulkin da ya huce sun yi badakala da kuɗin ƙasa, sun yi abin da suka ga dama. To a yau wannan abin ne nostalgic ce, suna so sai sun dawo sun ci gaba. Ba za ku taɓa ba dawowa, wallahi summa tallahi ina gaya muku. Waɗanda suka laɓe Abuja suka tafi horon shi, Nijar ba za ta taɓa koma haka nan. Abin da kuke nema ne a tarwatsa Nijar ne, a tarwatsa ta ne kawai kuke nema, shikenan. Kuma waɗanda suke Nijar su ne za su koka kamar ku za ku yi wannan. Mu da muke ihu, muke kiran ku, muke kiran ku. Yau inda muna da halin irin na 'yan Nijar kin, wallahi da ko magana ba mai ba, kawai ido za mu sa. Tunda sai ka ce in ka magana kama ba ta da tasiri, ina za ta? Tunda su 'yan can kowa yanzu iya nan iya diba wani abin da kamar wai kai gashi nan ana kama ka yaƙi, ko ana cewa ga hadari nan ya taso, wai kana shanya wai.
Ni shine abin da yake bani mamaki. To wallahi Allah, mu tashi da kanmu, mu tashi da addu'a. To wannan kun gani Joe Kent kin saboda aƙida ya sabka. Marjorie Taylor Greene, wannan congresswoman ce wadda na tura muku. Aka ce journalist kin ta tambaye ta, dan mi kika ce kin yi step down? Ta ce na yi step down saboda ba ni da. Ta ce ke ba mutum ne Trump bace, kina supportan Trump? Ta ce ƙwarai da gaske ina tare da Trump, saboda a lokacin abin da yake faɗi ina tsammani iya bisa kan gaskiya, amma a yau da na wayi gari na ga gaskiya ba gaskiya bace yake, na bari, na bari. Saboda a lokacin ya zo aƙida ce zai tsaye da yaƙi a duniya, na ce wannan abu ne mai kyau, sai na bi shi. Har da na yi ikirarin ma a bashi Nobel Prize, a bashi Prix Nobel de la Paix. Sai ta tambaye ta, a yanzu kina bisa kan bakanki a bashi Prix Nobel de la Paix? Ce ta kaka. Ta ce ai yanzu ai abin da ya sai le contraire da abin da ya yi propaganda saman shi, ya yi campagne saman shi. Ta ce ai bai, he didn't deserve. Ta ce bai dace ba a bashi wani Nobel da wannan gashi da suna Nobel Prize, bai dace ba. Shi da ya je kai yaƙi a wanda su kuma sun ce a tsaye da yaƙi ne, make America great again. Yanzu iya ne iya make Isra'ila great again. Instead of making America great, now he is making Israel great again. So that's why she say no, no, she will never accept, like just the war in Iran. Ba ta yarda da wannan ba, za ta taɓa yarda da yadda aka kai ma Iran hari. To wannan su ne masu aƙida. To haka ake son, kamar in ma siyasa ce za ka yi ta da gaske, ka yi ta da abin da ka yarda da shi ne, manufarka da ka gani ita ce. In ka ta saba ma manufarka, koma gehe, ka koma gehe. Gobe ba za a ce ba kai ka zo ka ba da mugo shawara, an zo wani abu ya an samu akasi. A cikin tarihi dai ba za ka shiga cikin tarihin waɗanda suke makareta ko waɗanda abin da suke faɗa ba shi ba suke yi. To ana son mutum mai aƙida a rayuwa. Abin da ka yi imani da shi, abin da ka yarda da shi, to ka tahi da shi. To yanzu ƙasashenmu na baƙaƙe ba su da wannan aƙidar. Su ba su ma san miye duka, ka rasa ma ba su san ba ma menene duk doctrine da suke ɗauka. In sun ce su socialist ne ko democrat ne, haka aka kama wannan democracy kin, kowa bai sani ba. Kawai parti socialist, parti wane ne, kaza kaza, parti republican, parti révolutionnaire, parti wane ne, ba mu san aƙidodin ba. Kawai faɗin terme kin ne ake yi, idéologie kin ba mu san su ba. In an kawo su ba iya appliquer su à la règle. Bakin mutum bai fara abu ya ce ya kare shi, ya yi shi correctement, ya tsaya ya kare shi, zai wahala. Daga ya gamu da wahala akan hanya zai bari. To nasaru sun gane da wannan, kuma wannan c'est un esprit qu'on a hérité de l'esclavage et de la colonisation, daga gare shi ne. To wannan shine matsaloli yau da muke fuskanta a Afirka. Yanzu kun gani duka bayanin da shi kuma Tucker Carlson yayi, wanda na ce muku 'yan CIA sun je, ya ce suna nan suna espionage shi, ya gane. Ya ce kuma yanzu il va porter plainte, parce que nema ne suke, Isra'ila suna nema su kashe shi ne, parce que ya fito iya dénoncer abin da suke yi. Kuma kun gani guerre médiatique yanzu, duk abin da yake faruwa yaƙin Iran an ɓoye ma Amurkawa, saboda Amurka in suka gane ana ta kashe Amurkawa a can, lalle za su fito a yanzu fara zanga-zanga. An fara ka cercueil na sojojin Amurka. To yanzu in cercueil kin yayi yawa a cikin wannan yaki, ya san Trump ya san ya shiga matsala. To wannan shine. Kuma détroit de Hormuz, Trump ba zai taɓa ba iya buɗe shi. Kuma in ya san in ya ce utiliser arme nucléaire, ya san Rasha ba kallon shi ba za su. Voilà. Isra'ila ma yanzu ma abin da na ce muku dernier recours, abin da Yahuda suna iya su jefa arme nucléaire a Iran. Wannan suna iya yin shi. Duk abin da Yahudi aka ce maka zai, ni bani mamakin shi, saboda ni na karanta shi a Qur'ani, na san waye Yahudi. Su wa'ansu in siyasa ce suke fashin baki na siyasa, su Yahuda na abin da suke sun sa akan siyakin addini ne. Kenan yaƙi ne na ko su rayu ko su mutu. Wannan projet na Grand Israel da gare su akan su yake. Kenan inda bombe nucléaire za su yi shi, za su ce za su iya yi shi. Wannan sai ka koma eschatology kuma ka bar fashin baki wancan na siyasa, ba za ka taɓa ganiya me yasa Amurka take bin Isra'ila, me yasa Isra'ila wannan projet kinta na Grand Israel ba wanda ya isa ya hana ta, saboda ita a matsayi na addini take shi. Abin da yake kuma aka ce maka addini ne, aƙida ce, barin shi zai wahala. Shi yasa na ce lalle ƙasashen musulmi suna cikin ƙalubale da dama, musamman Iran. Yahuda nan wai ba bari ba za su yi a yanzu, za su ci gaba da cutar da Iran. Iran tana résister a yanzu mai, amma yanzu haka suna shirye-shirye iri-iri wanda za su ga sun cutar da Iran. To yau duka ƙasashen musulmi kuma nasarun wannan sun rarraba su. Isra'ila ta rarraba su, ta raba, ta yi littattafai, ta jefa a cikin jami'o'i. Yanzu kana ga duk malaman da suka karatu ƙasashen Larabawa yanzu wa'yansu hal a yanzu ka diba ka gani, hal a yanzu manyan malamai wanda ake cewa professor, dokuta, wanda sun je Saudi Arabia da waye, wayansu ga su har musu riga ta Isra'ila.
Har yanzu sun ce 'yan Shi'a da su da 'yan Isra'ila da Amurka kawai wasa ne ake, wasan kwaikwayo ne ake. Duk da an kashe fa le guide de la révolution iranienne, ah, ta suka yi ɗaya suke. Akwai malaman suna nan suna da mabiya da yawa. To irin wannan al'umma kake tsammani har su gane wani abu yanzu a duniya? Dan Allah, wa'annan malaman nasu ma ba su gane ba da su mamun da suke bin su a bisa kan wannan aƙidin nasu. Kai, akwai ban tausayi gaskiya. Allah kiyaye, Allah ka mu sauƙi a Afirka.